Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata mun kwana ne inda amin ya Allah, Allah ya ƙara shiryar da yaran ku gaba ɗaya, Allah kuma ya bayyana mana da Hafiz. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amin ya Allah, Momi ta ce a hankali. Ranar nan Momi haka ta wani wani iri. Momi an yi nadama. Da ta kira Afra a waya ta rinƙa sa mata albarka gami da godiya, amma Afra ta ce babu godiya tsakaninsu. Don ita uwa ce a wajensu. Ai Momi albarka ce ta sa mata gami da musu addu'a gaba ɗayansu. Da wani hawaye ke zubo wa Momi na mamakin kyawun halin Afra da take yi. Na gadon arziki don halinsu ɗaya da mahaifiyarta Rabi'atu. Tuno irin rashin mutuncin da ta ma Rabi'atun ta yi, wani hawaye kuma gangaro mata. Alƙawari ta ɗaukar ma kanta za ta bi kowa ta nemi gafararsa. Sai ranar Monday Suleiman ya dawo gida, a kamfani biyu ya yi interview kuma yana sa ran samun aiki very soon da yardan Allah. Momi da kanta take faɗa ma Suleiman irin taimakon da Afra ta yi mata da kuma irin arzikin da Afran ke da shi. Alhamdulillahi, abin da Suleiman ya fara cewa kenan, kana ya ɗara cewa da in ina yaba kyawawan halin Afra kina jin haushi na, gashi nan kin gani da idanuwanki, kuma na sha faɗa miki cewa ba ɗan da ka haifa kawai zai taimake ka ba, ɗan titi ma sai ya taimake ka ɗanka bai ma ba. Ba a fatan haka, amma nuna son kai da bambanta yara tsakanin naka sam bai da amfani. Allah ya nuna mana iyakan tunda shi yake shirya komai kuma yake tsara komai yadda ya so. In har kana cewa yaron da ba naka ba bai isa ba ya zama komai ba, kamar kana ma Allah kankan ba ne. Allah bai son haka sam. Haka ne sai ma haƙiƙa da ina cikin duhu wanda na kasa ganewa. Na yi son kai, na yi bambanci, na bi su da mugun nufi da nuna su ba komai ba ne, ashe ni ce ba komai ba Suleiman. Yarana ba komai ba ne, kana ganin Hafiz babu labarinsa. Fati na zaman aure sai a hankali. Kai da Afifa ne kawai ba ku ɗauki muguwar ɗabi'a na ba. Kai ma gashi har yanzu aiki bai samu ba. Afifa kam bana tantama kanta dan ita rainon Afra ce. A'a Momi, kar ki ce haka, rashin samun aiki na daga Allah ne ba dan komai ba. Farci kuma insha Allahu komai zai yi normal. Hafiz shi ma yadda Allah zai bayyana. Allah ya sa, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka dukanku. Amin amin Momi. Allah sa mu dace. Amin, Suleiman ya amsa. Abdul da Afra sun ƙare exam ɗinsu lafiya alhamdulillah, ya dawo gida suna jiran fitowar result kafin su koma fara service. Lafiya lau suke zaune a gidan sosai, Momi ke kula da shi, gani take kamar Hafiz shi ma sosai yake ɗawainiya da gidan saboda yana ɗan business ɗin shi. Suleiman kuwa har yanzu ba a kira shi ba. Sanda Abdul Nasir ya ji irin wani abubuwan Afra da Afra ke yi ba tare da ta faɗa mai ba, sosai ran shi ya ɓaci. Ni ban isa ki gaya min matsalar ki ba ko? Saboda ni ba familin ku ba ne. Ba haka ba ne sweetheart, wallahi ba haka ba ne. Kawai ban son na ɗaura ma ɗawainiya ne, amma ka yi haƙuri mijina, ta yi magana tana hugging ɗin shi sosai. Shi ma hugging ɗin ta yayi kamar zai maida ta ciki, kana ya ce, baby, kin taɓa ganin kirki inda yaron girki ya gaji parent ɗin shi? No sweetheart, I'm sorry please. Ya guji iyayen shi. Sorry, sorry please, I'm sorry sweetheart. Shikenan, it's okay, but kar ki kuskura ki sake. I promise ba zan ƙara yi ba. Yauwa baby, I love you, I love you more sunshine. Afra ce tana ƙara shigewa jikinsa. Washe gari ba tare da sanin Afran ba, Abdul Nasir ya yi shopping na tashin hankali na ban mamaki. Ya kai gidansu Afra, ina ya dare sai albarka suke sa mai. Mai da mai addu'a, sannan kuma ya ma Afra transfer 350,000 ɗinta. Sosai abin da Abdul Nasir ya yi Afra ta ji daɗi, ita kanta ta san ta yi dace da miji na gari mai hankali da kuma sanin santa da kuma ƙaunarta. Lambar Mami Momi ta amsa wajen Inna dan tana son ta fara kiranta kafin ta je Katsina. Mami na zaune a falon hayar bayan su Afra su Fahad sun wuce Islamiyya, phone ɗinta ne ta shiga ƙara. Baƙuwar namba ta gani, sai da ya kusa katsewa sannan ta yi picking, amma ba tare da ta ce komai ba. Daga can ɓangaren kan Momi na picking, Momi ta yi sallama. Momi ta so gane voice ɗin, amma ganin irin halin wayar da ke nuna ya sa ta kawar da Momi ce. Rabi'atu, kina lafiya? Ya gida, ya yara na, duk kowa yana lafiya? Momi ta ce a hankali. Lafiya lau alhamdulillahi. Masha Allah, Allah ƙara tsare mu ya kuma shirya mana su baki ɗaya. Amin amin. Ya Allah, Mami ta ce sai ta yi shiru.
Na san kin gane mai magana Rabi'atu, sai dai ki kasa yadda, so ni ɗin ce dai, ni ce kuwa Bilki mahaifiyar Suleiman. Alhamdulillah, abin da mami ta ce kenan. Komai naki a natse yake kamar ‘yarki Afra. Hakika Afra ta yi sa'a uwa ta gari kamar yadda ke ma kika yi sa'a ‘ya ta gari, wadda kowa zai yi alfahari da samun irinta. Shiru momi ta bata ce komai ba illa mamaki da take yi. Dole ki yi mamaki Rabi'atu, dan ni kaina na san na daɗe ina bin ki da sharri, amma momi bata ƙarasa ba, mami ta tsayar da ita. Wallahi momi baki mun komai ba, dan ni ban da ke ban riƙe ki da a raina ba. Allahu akbar, na sani, na san haka zaki ce Rabi'atu, amma dan Allah ki yafe ni. Dan Allah duk wani abin da na yi miki. Wallahi ni tuni na yafe miki, Allah ma ya sani. Dan hawaye ne suka zuba wa momi, share su tayi kana ta ce wallahi na yi nadama Rabi'atu. Na kuma da na sani wanda har nake jin kunya. Mugun nufin da na yi ta bin wasu da shi da nuna su ba komai ba ne, ashe ni ce ba komai ba. Ga Hafiz tun tafiyar karatu babu labarinsa. A'a maman Suleiman, kar ki ce haka, wannan kaddara ce daga Allah, amma ba wai dan wani dalili ba. Kar ma ki danganta shi da wannan. Hafiz kuma insha Allahu zai bayyana ba da daɗewa ba insha Allahu. Afra ta faɗa min na sa ta a addu'a. Allah sarki, na gode sosai. Allah bar zumunci, amin. Amma ai babu godiya tsakaninmu. Ɗa ai na kowa ne, bare ma Hafiz ai yaro na ne. Na yi shiru, amma dan Allah ki taya ni yi ma Afra godiya dan ta min abin da na da ko tsare ita mami ta yi da cewa ai Afra yarki ce, babu godiya tsakaninku sai dai albarka. Kuma ni ban san na san tsakaninku ba. Maganar ku daban namu daban. To na yi shiru, yau na ƙara gode ma Allah da Allah ya sa na gane gaskiya gaskiya na kuma watsar da ƙarya. Dan Allah ki bar maganganun nan sun wuce, Allah ya tsare muku ya kuma shiryar mu da mu da kuma zuri'ar mu gabaki ɗaya. Amin amin ya rabbi, insha Allahu muna nan shigowa Katsina, to Allah ya kawo ku lafiya, muna jiran ku. Babu daɗewa za ku gan mu, a gaida min da yara na duk za su ji, a gaida min da Alhaji da mutanen gida duka. Za su ji da yadda Allah. Nan kowa ya katse kiran yana jin wayan nashi da murmushi. Mami sosai ta ji daɗi dan bata son fitina. Tun ba yanzu ba, ta so su shirya amma mummy ta ƙi. Yau da hakan ta faru sosai ta ji daɗi har ranta. Mummy na jin daɗi sosai dan ta ji kamar an rage mata nauyin da ke kanta. Yanzu 'yan ziyara ne problem ɗinta, don ko ta kira su babu masu ɗauka. 'Yan Zaria ne damuwarta, don ko ta kira su ba su ɗauka. Dadi ta faɗa ma yau kuma cikin weekend ɗin nan za su je gaba ɗayansu. Mummy dama duk ta sanar ma Fati duk wani abin alkhairi da Afra ta yi mata. Nutsuwa ne ya ƙara shigar ta sosai. Ta yi da na sanin duk abin da ta yi da, yanzu fatan alkhairi kawai take bin kowa da shi. Every Monday da Thursday tana azumi sosai. Take ma mijinta addu'a, iyayenta da ƴan uwanta da kuma ita kanta. Alhamdulillahi. Allah kam ya amsa don yanzu lafiya suke zaune da Musti. Sai dai fa har yanzu baya son yawan fita da kuma bin ƙawaye, kuma yana da sauran fushi, shi yasa take bin kayanta a hankali dan baya son musu ko yaya ne. Magana yana da son girma sosai, ita dai Fati haka take bin shi idan an ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki. Musti ya nutsu ya fara aiki a kamfanin ɗan uncle ɗinsa a nan Abuja. Familin shi na son Farti sosai dan suna ganin sanadin aurenta ya sa yaron su ya gyaru. Kuma Farti na girmama su sosai, shi yasa suke son ta. Zaune suke a falo bayan sun kammala dinner ɗinsu. Kwashe kayan Farti ta yi gami da gyara wajen. Dan yanzu Farti ta saba da aiki. Bayan ta gama dawowa falon ta yi zaune game da ɗaukar remote tana playing film ɗin da take kallo. Wani series film ne, Till the End of My Life. Musti kam aikin shi yake yi a laptop, tana nan zaune tana kallo sai ƙwalla take yi saboda tausayin fim ɗin gare shi sosai. Musti bai ɗauki abin serious ba, can ya ganta ta share hawaye take yi. Wasu hawayen na gangarowa, tashi yayi daga inda yake zaune ya koma two-seater ɗin da ke jawo ta zuwa jikinsa, kana ya ce a hankali, "Me yake damun ki baby?" Yayi magana yana kallon ta. "Ba komai rabin raina." "To me yake sa ki kuka?" "Na ce maka babu komai, kawai fim ɗin ne tausayi ya bani wallahi." Tsaki ya ja, "Fim kike ma kuka? Lallai baki da serious." Tashi ya kashe TV ya dawo ya zauna. "Oya ki tashi mu je mu yi bacci saboda gobe za mu Kaduna." Tashi zaune ta da sauri sannan ta ce, "Kaduna? Gobe? Gobe Friday ba office." "Na sani ai. In ba za ki je ba to shikenan. Ba na son magana." Ya gama maganar yana hanyar bedroom ɗin shi. Cikin sauri Fati ta tashi ta yi bedroom ɗinta, wanka ta yi shaf shaf, ta sa night gown ɗinta game da fesa turaruka masu ƙamshi. Ta yi bedroom ɗinsa don ta san ya yi fushi sai ta yi lallashi sosai. Washe gari 12 a Kaduna ta yi musu. Fati gidan su Musti na Kaduna suka fara zuwa. Sai ƙarfe 3 suka iso gidansu. Har ciki Musti ya shiga ya gaida Inna, Dadi da Momi, kana ya ce zai dawo da daddare. Hutun minti kaɗan Fati ta shiga kiran Afra. "Ai da ki bar ta gobe gidan za ta wuni," cewar Momi. "Ai dai Momi ina kewarta, kuma kin ga na manta ban tambaye ta Musti ya aje ni a gidanta ba."
Da haka kika yi ai da yafi. Yanzu ki kira shi ki tambaye shi ko yayanku zai ajiye ki. Mommy, wallahi Musti ba zai yadda ba. Mimi ma ina cewa haka haushi na zai ji ya ce gobe na shirya mu wuce. To Allah ya kyauta, amma da kin barta a ta huta gaskiya. Mommy, ai sirikin naki sai a slow, ni dai bari na kira ai Abdul Nasir bai da problem. Nan ta shiga kiran Afra. Afra da ke falo tana shan ice cream ta ce, "Baby, miƙo min phone ɗina." La Anty Farti ce. Afifa tana ƙoƙarin picking call ɗin. "Hello aunty, yaya ne?" Afifa tana dariya. "Ki dalla ba ta waya," Farti ta ce. "A'a, ba ta nan, hira za mu yi, sun fita da ya Abdul Nasir." "Waye ya fita ɗin?" Afra ta tana dariya. Sannan Afra ta amsa wayar. "Yar uwa, ya kike ne? Ina son ganin ki ne," ta magana a shagwaɓe. "Okay, kar ki damu, ina hanya insha Allahu. Je ki shirya baby," tace da Afifa. Bai fi minti 20 bai iso gidan, tana ganin shi ta yi sauri ta tashi ta yi hugging ɗinsa game da cewa, "I miss you, sweetheart." Kallonta ya sosai kana ya ce, "Really?" Ta ce, "Yes sweetheart," ta yi magana tana jan hannunsa zuwa bedroom ɗin. "I love you," Afra ta kira shi cikin voice ɗinta mai daɗi. "Yes baby, please, za ka yi dropping ɗin mu a gida." Farti ce ta zo, ta yi magana kamar za ta yi kuka. "No, ai na ce ba za ki je ko ina ba satin nan, kuma a yau Friday." "Please sweetheart, please sweetheart, please, wallahi I miss her. Ina son na ganta." Ta yi magana tana riƙe mai hannu. "Ni fa ba wai ban so ki je ba ne, kawai ina so ki huta ne. Ita ba sai ta zo ba. Ai ni a huce nake, kuma bata faɗa ma Musti za ta zo nan ba, shi yasa fa." Ta ƙarasa magana tana kallon shi da turo baki. Kuma har wani magani ma inna tace na zo na amsa yau. Kawai ban faɗa maka ba ne. Baby, na shirya na kai ku. Ye, ɗauko min gown cikin kayana da ke ɗakin nan, ina zuwa, ta ƙarasa magana tana hanyar toilet. Bayan ta fito, Abdul Nasir ya taimaka mata ta shirya tsaf. A falo suka tadda Afifa na jiran su. Nan suka fito, Abdul Nasir ya kulle gida sannan suka nufi mota. Su kuwa Afra bata jira Abdul Nasir ya buɗe mota ba, kamar yadda ta saba, ta yi gaba cikin sauri, shi ma cikin sauri ya kashe mota ya bayan ta. Sai dariya Afifa ke musu, don ko a gida haka suke ta dariya ita kam. Sai su ga na zo, Afra ta ce da ƙara. A guje Farti ta tashi za ta yi kan Afra. Ke baki da hankali ko baki ganin ba ita kaɗai ba ne?" Momi ta ce tana riƙe Afra. Ke kuma ki ta abu kamar wata, Afifa ta ce tana kallon Afra. "Wallahi Momi, haka take yi ko a gida, tambaye ta, Afifa. Ki ji Abdul Nasir da ke ƙarasowa ya ce, "To Allah ya shirye ki." Nan Farti ta ja hannunta suka shige ciki. Nan Abdul Nasir ya ce gaida Momi, cikin sakin fuska ta amsa tana tambayar shi Ummi. Ya ce, "Duk lafiyarsu lau, masha Allahu. Ai mun yi waya jiya." Ja'iri wato ko ba ku da kawaici ko surukar zamani da ɗan zamani, inna ce tana kallon Abdul Nasir. "Ina yini inna?" Ban amsa mara kunya, ai duk ina jin ku. Ita kuma surukar taka duk ɗaya kuke. Dariya kawai Momi ta yi da Anti Zaliha ke yi. Abdul Nasir kan murmushi kawai yake yi. Sai bayan sallar Isha Musti ya dawo, a nan babban falo suka zauna suna ta hira. Bayan sun gama dinner, hira suka yi gaba ɗayan su. Inna, Anti Zaliha, Farci, Afra, Afifa, Suleiman, Abdul, sai Musti da Abdul Nasir suna ta hira gwanin sha'awa kafin Daddy ya tashi yake sanar da su zuwan su Zaria gobe insha Allahu. Sai ƙarfe 10 dare suka yi masu sallama, kowa ya yi gidansa. Farti da Musta ma sun wuce, Afifa kuwa gida ta kwana saboda Afra ta shiryo da wuri. Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.